Wanda za su yi itikafi, ga sharuɗan itikafi. Idan mace za ta yi itikafi, ta tabbatar ita wannan mata, matan aure, duk abin da za ta yi a gida babban itikafi ne ita. Ladanta ya fi ma na mai itikafi. Ita matan aure da tana hidima ma mai gida, tana hidima ma jama'an gida, tana hidima da ainihin ayyukan alkhairi, to ya fi mata je ta zauna a masallaci. In ta zauna a masallaci, wa zai ma mai gidanta girki? Saboda haka to wannan shine aikin da za ta yi a gidan mai gida, ta mishi shirya mishi komai. To wannan in an yi haka. Na biyu, wanda Allah ya ba su iko za su je itikafi, ko zawarawa ko 'yan mata, wanda Allah zai ba su ko maza, to da sharaɗi mutum ya saka kaya halal wanda ya nema da kuɗin halal, sannan kuma ya tabbatar guzurin kuɗin da ya riƙe zai shiga cikin masallaci, ya zama kuɗin ɗin ya riƙe shi kuɗin halal ne. Hatta waya da zai riƙe ya shiga masallaci da shi, ya tabbatar wayan ma shi ma halal ne ya riƙe shi. Ina fata an gane. Sannan da cinsa da shan shi, in an kawo madalla, in ba a kawo ba, daga gidansa a daho a kawo masa. Ina fata an gane. Babu laifi 'ya'yansa manya su zo, babu laifi su zo masallacin su kawo masa wannan, kuma yana iya gaisawa. Idan ba gaisuwa za ka yi da mutum ba, ba a zaunawa a hira. Ku yi group, 'yan mata ne ko zawarawa ne, sai a ɗan koma gefe kuma a yi group. Kai, wallahi kin ga abin da ya kawo ni itikafin nan, wallahi wani saurayi ne yake bani wahala, da haka shine na zo wallahi in haɗa shi da Allah. Duk tsiyansa ina gamawa, in Allah ya yarda na gama lankwasa kanshi a cikin buhu. Kada ki haka nan, ki zo ki nemi aljanna. Ina fata an gane. Ki nemi aljanna, ki nemi duniya. Ko da kin nemi duniya babu laifi, amma duniya da lahira duka mutum ya nema.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Allah ya ce ka ba mu rabon mu wato a cikin duniya mai kyau, in ji Allah.
الآخرة حسنة.
A lahira ma ka ba mu rabon mu mai kyau, in ji Allah.
وقنا عذاب النار.
Waƙina azaban nar, sannan ka kare mu daga wuta, wato shine wuta mai kuna, wato shine wutar lahira. Allah tsare mu.
آمين.
To wannan shine itikafi. Abinda ban faɗa muku ba shine, to itikafi ana karatun Ƙur'ani raka'a nawa ne in za a yi nafila a ciki? Ba a ƙayyade ba, iya nafilan da za ka iya yi, saboda almusalli yunaji rabbahu, wanda yake yin sallah yana ganawa da ubangijinsa. Duk sahaban da ko zuciyarsu ya ɓaci suna tashi su yi sallah, ko kuma suna neman wani buƙata za su tashi su yi sallah, ko wani abu ne ɓata musu rai za su tashi su yi sallah.